Sai mutum ya iya karatu, ya iya fassara, amma gaba ɗaya bai fahimci addini ba. Sai manzon Allah ya cire rigar shi ya sa mashi. Kaji inda aka samu a samu wani riga a irin wannan dalili.
Gaskiya ne.
A to ai kwanan nan ma ba daɗewa na ga Sudais ya sa ma wani riga wanda da ba musulmi ba ne, yanzu ya zo. Wata rana akwai wani masharranci kafiri da yake wa manzon Allah zambo. Duk inda ya zauna sai ya waƙoƙi na cin mutunci ko aibantawa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da shi wanted, cewa duk wanda ya gan shi kawai ya kawo kanshi. Ya tara ɓaraɓe rasa inda zai sa kanshi a duniya. Shi ya san halin musulmi. In dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarnin a kawo kanka, to insha Allah wa kwana a tashi kan nan sai ya zo. Ƙi da ƙi ko so da so. Ina fata muna fahimta. Ya rasa inda zai sa kanshi, ya dawo garin Madina, ya tara ɓaraɓe, ya zo wajen wani ɗan uwan shi ana ce mai Bujairu, ya makale a nan. Ai sai ya wasu baitoci kafin ya zo ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana cewa: "Nubi'tu anna Rasulallahi aw adani, na samu labarin manzon Allah ya ce a kawo kaina, wanted, ya yi alkawarin duk inda aka ganni a gama da ni. Wal af inda Rasulillahi ma'amulu, amma na san afuwa a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ake guri ne a samu, abin da ake da tabbacin samu." Da ya wa'innan baitocin aka kawo shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya cire rigar shi ya sa mashi. Sai manzon Allah ya cire rigar shi ya sa mashi. Wannan rigar tana nan a raye har zuwa yau a iyakar fahimta ta. Domin Sayyidina Muawiya yana amiral mu'minin radiyallahu ta'ala anhu, sai da yayi ƙoƙari ya saya wannan rigar daga gurin wannan mutumin, ya mai da ita tashi, yana sawa yana huɗuba da ita. Kaji inda aka samu a samu wani riga a irin wannan dalili.
Gaskiya ne.
A to ai kwanan nan ma ba daɗewa na ga Sudais ya sa ma wani riga wanda da ba musulmi ba ne, yanzu ya zo. Sarkin Kano Sunusi Lamiɗo Sunusi, Allah ya ƙara mai lafiya da tsawon kwana mai albarka, shi ma na ga ya sa ma wani riga. Ko ba gane ba? To a musulunci akwai abubuwa ire-iren wannan wanda ake kawowa don a kwaɗaitar da wa'inda ba musulmi ba zuwa ga musulunci. Kuma a musulunci ba maganar ta'assubanci. Laisa minna man da'a ila asabiyatin, wa laisa minna man qatala ala asabiyatin, wa laisa minna man mata ala asabiyatin. Wanda ya faɗa akan ƙabilanci ba yi tare da mu, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda ya kira akan ƙabilanci ba yi tare da mu, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda ya mutu akan ƙabilanci ba yi tare da mu, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma a tarihin musulunci ba a condemning ɗin ƙabila gaba ɗaya.
Dan wani cikin ƙabilar ya yi laifi, ba a haka musulunci. Ko family ɗin mutum ma ba a condemning ɗinsu, ballantana ƙabilar gaba ɗaya. Ba Allah ya gaya mana zarni wa man khalaqatu wahida ba?
ذرني ومن خلقت وحيدا.
Na'am.
وجعلت له مالا ممدودا.
Da me?
وبنين شهودا.
To me ya faru?
ومهدت له تمهيدا.
Me yake cewa?
ثم يطمع أن أزيد.
Kalla.
كلا إنه كان لآياتنا عنيدا.
Ai ayoyin suna magana ne akan Walid bin Mughira. Allah ya ce zarni wa man khalaqatu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida. Amma kuma yana so wai a ƙara mai. To duk da gashi yayi fito ya na fito da Allah, amma sai Allah ya azurta shi da ɗa mai ingancin imani, Khalid bin Walid. Kuma a musulunci ba a yi condemning ɗin ƙabilar abin nan family ɗinsa ba ma bare ƙabilar. A musulunci ba a wannan.
يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
A musulunci Allah ke fitar da rayayye daga matacce, ya fitar da matacce daga rayayye. Dangane da wannan sai ka wato in kana karatun musulunci, wato sai ka ji an yaye maka yana a idanka. Wallahi sai ka ga komai kalau garau sumul kake ganin shi.